Ɗauko kwalba zai buga mini, na anshe kwalban, kwalban ya kuce. Na ce don Allah kar ya halaka mini huska. Ya ce abin da yake so dama yake nan in daina tunda na ce ban komawa. Uwar shi na zaga, na ce tabbas na zage ta kuma ba zan fasa faɗin na zage ta ba saboda ka zage da yayana. Ina shiga cikin ɗaki na ina cire riga kawai sai na ji bugu. Ya kama buguna, ya mace mini wuya, yana buga mini huska, yana ce min ɗakin karuwancin ke ga. Sannan baya ga haka na huskan da ake karuwancin ke ga sai ya kashe ni, sai ya halaka ni. Sai ya ce mini karuwa, sai ni kuma na ce in dai karuwanci nake yi ai da uwar shi muke yi, saboda uwar shi ta fara karuwanci kafin ni in fara. So sai zai buge ni, wani abokin shi ya riƙe shi da mashin bai buga ba. To yana yawan ce ma yara na maman su karuwa. Ya kai ga ya kore su, ya bugi babban ma da na biyun. Ita babban ya ji mata ciwo, na biyun dai ita ba ta ji ciwo ba. Sai ce su je su cimma uwarsu karuwa su ci gaba da karuwanci. Ya kai ga ya ɗauki hoto na ma ya yi rubuce-rubuce, ya yi posting wa duniya na ɓatanci a kaina. Ban taɓa aure duniya ba. Ko na yi sai na fito. Mahaifiyan shi ma baki na da nata ta gaya mini ido da ido ko wani auren nan ba za su bar ni ba. To shi ya zo ne dama akan yanzu ko ina so ko ban so a ɗaura auren haka nan sai an yi. Kuma ni na ce ban so. Ba yanda babana bai yi da ni ba, har cewa bai ƙara ɗaura mini aure in dai ba da shi ba. Amma da yake shi bai san ya kamata ba, sai ya koma cikin gari ya kama zagin mahaifina. Shi
Asmag Online TV, tasha ta ku zaɓin ku.
Sunana Ikilima Uwandoma daga Ibeto, amma ina zama ne nan bayan waya.
A ga ki a gadon asibiti, me ya faru?
To sakamakon faɗa muka yi da tsohon mijina.
Me ya haɗa ki faɗa da tsohon mijinki har ya kai ga gaki gadon asibiti?
To yana yawan ce ma yara na maman su karuwa. Ya kai ga ya kore su, ya bugi babban ma da na biyun. Ita babban ya ji mata ciwo, na biyun dai ita ba ta ji ciwo ba. Sai ce su je su cimma uwarsu karuwa su ci gaba da karuwanci. So yana dai ta faɗan haka dai ban dai ce komai ba. To sai ranan sai na je na samu ƙanin mahaifin shi da ya mishi magana akan maganan da yake gaya mini na ya daina ce mini karuwa. Sai ƙanin mahaifin ya ce wannan ba matsalan shi ba ne, mu muka haɗa kanmu, so mu je mu ƙarata. Ni kuma sai da na fito na ce dama shi yasa aka ce idan za ka yi aure ka yi aure gida na mutunci. Ga ni ni ban samu ba.
Mijin kika faɗa ma haka ko ko?
Ƙanin baban shi.
Kika faɗi gaban shi?
Eh, gaban shi na faɗi. Na fito na wuce. So da safe na fito kuma sai na haɗe da shi a wani camba inda yake zama.
Shi wa?
Babansu. Sai ya ce mini karuwa. Sai ni kuma na ce in dai karuwanci nake yi ai da uwar shi muke yi, saboda uwar shi ta fara karuwanci kafin ni in fara. So sai zai buge ni, wani abokin shi ya riƙe shi da mashin bai buga ba. Na kama hanya zan wuce inda za ni, sai ya aza ko cikin gidan shi zan je ya buge ni, na wuce. Sai kama bi na gidan buki gidan buki ya ji inda nake domin ya buge ni. So da na dawo gida sai nake ce mama na zan dai wuto, bai kamata mu zauna mu ta yin in ta biye mishi akan abin da yake yi ba. So na wuto ranar Lahadi Kwantagora. Jiya Monday na je unguwa mun dawo da yayana, ina shiga cikin ɗaki na ina cire riga kawai sai na ji bugu. Ya kama buguna, ya mace mini wuya, yana buga mini huska, yana ce min ɗakin karuwancin ke ga. Sannan baya ga haka na huskan da ake karuwancin ke ga sai ya kashe ni, sai ya halaka ni. Ya tsinke mini jigida.
Zan cire wasu abu kawai yi magana.
To. Ya ce ya tsinke mini jigida sai ya wulaƙanta ni. Ya ɗauko kwalba zai buga mini, na anshe kwalban, kwalban ya kuce. Na ce don Allah kar ya halaka mini huska. Ya ce abin da yake so dama yake nan in daina tunda na ce ban komawa. Uwar shi na zaga, na ce tabbas na zage ta kuma ba zan fasa faɗin na zage ta ba saboda ka zage ni. Yana yawan yawo yana zagin mahaifina da mahaifiyana. Ko su karan kansu iyayen shi in suna da tunani sun san ban taɓa musu rashin kunya in zage su ba, dole ne in an maka dole ka rama. So ni ma ramawa na yi. Shi ne ya biyo ni gida ya zo ya buge ni. Aka zo aka kama shi, aka ba 'yan sa kai su Ya ba su kuɗi suka sallame shi. Yanzu dai ga ni gadon asibiti, an kuma ce duk inda yake ya dawo.
Na. To amma shi wannan mai gidan naki, ya kun tabbata lafiyar shi ƙalau, ba abin da ke damun shi a ƙwaƙwalwa?
Eh to, ban san wannan ba gaskiya. Amma dai ni na san dai lahiya lau yake in ba dai bayan bari na gidan shi ba.
Kuna da yara?
Yaran mu biyar.
A to tun yaushe kuka rabu?
Shekara 1 ke ga da wata 1.
To tun bayan rabuwan naku dama kun taɓa haɗuwa, wani sa'insa ya shiga tsakanin ku ne ko kuwa?
Ba mu yi, ko kira na yi ban ɗauka, ban mai flash. In ya kira ni dama zagi na yake yi. Ya ta ban gaya mini magana marasa daɗi. Zai aika biko na, sai ya ce ma gidansu shi bai ce in je a je biko na ba. Ya samu babana dai da yake yana da sanyin hali, ko me ya ce mishi yana ɗauka, ai magana dai a ce akan yara yara. Iyayena na ta dai son dai sai na dawo, ni ne ba ra'ayin dawowa. A inda ya sa ya kori matan shi a kaina, na kira shi ƙanin mahaifin a waya. Nake ce mishi, baba, kaji kaji abin da ke faruwa, a yi mashi magana ya mai da matan shi. Buɗan bakin baban sai ya ce ai to ai dama muka haɗa kanmu, jiran suke yi su je su samu babana su mishi magana a ɗaura aure. Kuma maganan ya ɓata mini rai saboda ba abin da ya kamata ya ce mini haka na kenan ba.
To ke amma me naki na kiran shi?
Saboda ya sa shi mijin ya sa mahaifina sai na koma ɗakin da ya kori matan shi da zama, in je in zauna in riƙe yara. Da kuma a lokacin ko idda ban cika ba saboda na yi wani aure. Aka kai ni zama a kan gidan. A nan Argungu Road. Nan da nake zaune da yara inda matan nashi take da ya kore ta saboda ni. Ya kai ga yake kiran ɗiyan yake ce mata shi yana son ko da ban son shi, shi yana son a ɗaura aure haka nan. Ita kuma ta ce to ni daɗi ba ruwana. Ba ta ce ba ta so ba, tunda ba ta so ka rabu da ita mana, dole ne. To shi ya zo ne dama akan yanzu ko ina so ko ban so a ɗaura auren haka nan sai an yi. Kuma ni na ce ban so. Ba yanda babana bai yi da ni ba, har cewa bai ƙara ɗaura mini aure in dai ba da shi ba. Amma da yake shi bai san ya kamata ba, sai ya koma cikin gari ya kama zagin mahaifina. Shi ya tara malaman Ibeto suka kira ni akan in yi haƙuri, ya ce ya yi kuskure. Sai ya koma yana ce ma mutanen gari eh gashi nan baban shi babana ya tara mutane malamai ya ce a ya zo, shi bai kuma zuwa wurin taron da aka kira shi, kuma alhali shi ya kira malamai har suna kira na a waya suna bani haƙuri. Sai ya nuna yana so ya tuttura mutane akan in dawo, in yana gudun gidansu sai ya ce ƙarya ne, shi bai ce ba, shi bai sa a ce a yi biko na ba.
Na'am, to amma ke me yasa ba za ki haƙuri ki koma ba, duba da yara, zuri'a da kuma iya tsawon da kuka yi ga kuma son da shi yake miki?
Ba so ba ne, mafaka yake biɗa akan yaran. Saboda inda ya riƙe matan shi na gida za su riƙe mishi yara. To so yake in zo in ɗora inda na fara wahalan da bai kula da mu, shi ne yake son kawai a dole dai in zo in zauna da yaran, ba wanda zai riƙa mun.
Matan shi nawa?
Matan shi huɗu yayi, ya sake ni ya saki amarya, yanzu dai biyu ne.
Waye uwar gida?
Ni ne uwar gida.
Na'am, to izuwa yanzu bayan faruwar wannan lamarin akwai wani zama da iyayenku suka yi na sulhu ko kuma iyayen shi sun zo sun jajanta kan wannan lamarin da ya faru?
Ba su zo ba kuma ba za su zo ba don ba mutunci ke gare su ba. Ba za su zo ba don dama ba su so na.
A kuna da zuri'a tsakani waɗanda kusan an haɗa jini, kina ganin ba a kausasa kalamai ba?
An ko haɗa. A'a wallahi ba za su yi ba saboda dama dai ni na san ba su ƙauna na. Allah dai ya kai ni ciki, kuma dama in an ce kai kar ka yi kai to abin da za ka gani kenan.
Ya Hausan kar ka yi kai?
Saboda farkon auren gidanmu duk dangi na duniya babu wanda ya so aure na da shi nake son abina. Kuma tunda na aure shi nake cikin matsala. Abin da ya sa har na kai war haka akan auren ma saboda mahaifina ne. Shi ne bai so in kashe auren ba. Sama da shekara 15 akan umarnin babana nake gidan shi. Shi ma ya sani. So yanzu na ce ban yi kuma ba zan yi ba, ban kuma yi.
To zuwa yanzu a matsayin ku ko kuma ta naki ɓangaren akwai wani mataki na doka ko shari'a da ake ƙoƙarin ɗauka kan wannan aika-aika?
An ɗauka, ana kan ɗauka ma. An ɗauka.
A ba za ku dubi 'ya'ya a ƙyale wannan lamarin ya wuce haka nan ba?
A yara kan ai shi bai san da yaran ba ne. Ai gumma ai saboda har yana claim ɗin cewa shi ba zan taɓa aure duniya ba. Ko na yi sai na fito. Mahaifiyan shi ma baki na da nata ta gaya mini ido da ido. Ko wani auren nan ba za su bar ni ba. Kuma na zo na yi auren na hito. To a su ɗin ni ban sa musu ba ma, amma in ma son ne Allah ya fi su. Ko yanzu in na tashi aure na zan yi. Yakan kira jawarawan da ke nema na Ya kawo musu iyaka a kaina ko ya ce musu ni karuwa ne. Ya kai ga ya ɗauki hoto na ma ya yi rubuce-rubuce, ya yi posting ma duniya na ɓatanci a kaina. So duk ba zai hana wanda zai so ni ya so ni ba. Shi ne kawai magana. Na kuma ce ban yi, ban kuma komawa.
Wani kira za ki yi ga masu ruwa da tsaki, jami'an tsaro musamman, don ganin an bi kadin wannan lamari, an bi miki haƙƙinki?
Abin da nake nema, ina neman alfarma su bi mini haƙƙina, saboda ko aure ne ba zai bar ni ba. Inda yake bibiya na shi nake son a ɗauka mini mataki a mai iyaka da ni. So ko yara suka taso, in hidimansu ya zo, ina da ƴan uwa, ko da bai neme ni ba, ƴan uwana su hidima a kansu. Ni dai ban kiran shi, shi ya sani. Ko ya kira ni ban ɗauka. Na nuna dai ban yi, babana ya ce dole sai na yi. Ina son a mini iyaka da shi. Ba auren dole.
Yanzu ma baka da lokaci ke.
Ba zan yi ba.
Eh to, ai kin san nan ma ɗazu ɗin ma da ke abun nan ma, saboda ina kan hanya ne zuwa abun nan, dajin wannan dajin Zamfara.
Okay. Yanzu to za ka ba mu ko minti 2 ne?
Yanzu haka ma abun nan, abun ganin takardun nan ne babu ma muka ɗan fito wajen abun nan, saboda ni da ke magana ne a mobile police. So mun je mu duba abubuwan da za a yi, abubuwan da su sun buka su.
To yanzu zuwa wani lokaci ya kamata in kira ka domin?
To ina ganin zai dai kai at any time da ina ganin zai iya kai one hour, kuma ba mu samu abun ba sai dai sai dai.
To kai za ka kira ko ni zan jira ka?
Anyone zai iya kiran ki, ina gani ina da chance.
Jawabin tsohon mijin matan kenan da muka yi ta ƙoƙarin jin ta bakinsa dangane da wannan dambarwan. Sai dai daga baya sam-sam ya ƙi ɗaukar kiranmu.